نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ما يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا رانا الاثنين 15 ga watan Zulhijja na wannan shekara ta 1444, ci gaba da karatun Sahihul Bukhari. Qala al-musannif rahimahullah, kitab at-tafsir, bab qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala. Har yanzu muna cikin littafin tafsiri a cikin Sahihul Bukhari. Muna kuma ƙarshen ayoyin Suratul Kahf. Imam Bukhari ya zaɓi wannan aya ta 103 da Allah ke cewa kul, ka gaya musu ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala, kuna so mu ba ku labarin wa'anda suka fi hasara ayyuka, suna ayyukan amma kamar ba su yi, sun yi hasara ayyukansu, sun wahala, sun ɗauki lokaci, sun daɗe suna yi, amma a wurin Allah kamar ba su yi komi ba. Shi yasa Allah ya fassara su da cewa allazina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, su ne waɗanda ayyukansu suka lalace a wannan rayuwa ta duniya. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, su kuma suna tsammanin suna kyautata aiki. Ka kusan babu taɓewa, babu hasara kamar wannan. Mutum ya ɗauki yana kan daidai, alhali wurin Allah ba daidai yake ba. Kuma abin da ke haifar da irin wannan abubuwa ne guda biyu: son zuciya, jahilci. Domin waɗanda Allah ke nufi da wannan aya Yahudawa ne da Nasara. Su Allah ke nufi da hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala, kuna so mu ba ku labarin waɗanda suka fi kowa hasara ayyuka, to su ne Yahudu da Nasara. Yahudawa suna bautar Allah da son zuciya, suna da ilimi, sun sani, amma suka bar sani, suka koma suna bautar Allah da son zuciya. Shi yasa Allah ya hushi da su, su ne maghdubi alaihim. Nasara kuma suna bautar Allah kan jahilci, su ne ad-dallu. Shi yasa mu musulmi Allah ya umarce mu da mu nemi tsari daga ɗabi'unsu. A cikin sallah ta farilla kawai muna neman tsarin Allah daga hanyoyin wa'annan so 17. Muna cewa ghairil maghdubi alaihim waladdallin. حدثنا محمد بن بشار حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن عمرو عن مصعب قال سألت أبي قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا هم الحرورية؟ قال لا، هم اليهود والنصارى. أما اليهود فكذبوا أما اليهود Fakadzabu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Wa amma an-nasara kafaru bil janna wa qalu la ta'ama fiha wala sharab. Wal haruriyya alladhina yanquduna ahda Allah min ba'di mithaqi wa kana Sa'd yusammihim al-fasiqin. Sana Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi da isnadi kamar yadda muka gani zuwa ga Mus'ab. Mus'ab shine Ibnu Sa'ad, Sa'ad Ibnu Abi Waqqas, Allah ya kara masa yadda. Yace sa'altu abi Mus'ab, ya ce na tambaye babana wato Sa'ad Ibnu Abi Waqqas, na tambaye shi akan wannan aya, qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala. Kace masa ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuna so in ba ku labarin waɗanda suka fi kowa hasara ayyuka? Sai na tambaye shi, nace mashi humul haruriya, hala hawariyawa ne, aw hala haruriya ne, wanda wasu mutane ne ana ce magarinsu Harura. Garin yana ƙasar Iraki, kusa da babban birnin Kufa. A wannan gari da ake kira Haura aka samu mutane 'yan tawaye sun bayyana, wanda a zamanin Ali bin Abi Talib su ne farkon waɗanda suka fara yi ma gwamnati tawaye, yi wa shugabanni tawaye. Mutanen farko ko mutumin farko shine wani mutum wanda aka ce ma Khuwaisira at-Tamimi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rabon ganima ko wata dukiya ta sadaka tsakanin sahabbai. Sai wannan mutum saboda rashin arziki, saboda taɓewa, sai ce manzon Allah wannan rabon bai daidai ba, ba a nufi Allah da yin wannan rabo ba. A wata ruwaya ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam i'jil fa innaka lam ta'dil, yi adalci cikin wannan rabo don baka yi adalci ba. Manzon Allah ya fusata, ya ce masa wai hak, kai tonka, wa man ya'dil in lam a'dil, ba zai adalci in ni bai adalci ba. A wata ruwaya manzo Allah ya ce masa haba kuko, ba za ku amince mani ba, alhali wanda ke sama ya amince mani, Allah fa ya amince mani, me zai hana ku bayin shi da kuke ƙasa ku amince mani? Da wata ruwaya Umar ibn Khattab sai ya Rasulullah ka bani izini in kashe shi. Annabi ce a ƙyale shi. Duk da wata ruwayar kuma bayan ya tashi ya fita, annabi ya ce a bi shi a je a kashe shi. Ya umarci Abubakar Siddiq ce a je ya kashe shi. Ko da ya je sai ya same shi yana sallah, sai ya tausaya mashi sai ya dawo. A wata ruwaya Khalid ibn al-Walid, Khalid ibn al-Walid annabi ma ya umarce shi ya je ya kashe shi, amma dai Allah ya tsare mutumin ba a kashe shi ba. A wata ruwaya Umar shi ya fara neman ya kashe shi, annabi ce a'a ka ƙyale shi, wannan mutum zai haifi ɗiya wa'anda ɗayan ku zai rena sallah ta yi ga sallolinsu.
Ɗayan ku zai rena azumin shi ya ga azumin su. Amma duk da wannan ƙoƙari na ibada za su fice daga cikin addinin musulunci. Kamar yadda kibiya take ficewa cikin kwari da baka. Sannan na bai faɗi miyagun ayyukansu na cewa za su dinga yaƙar musulmi, suna kashe musulmi, suna barin kafirai. Imam Bukhari ya rawaito hadisansu, Imam Muslim ma ya rawaito, da suke siffanta ‘ya'yan wannan mutum da mugun aiki. Da cikin miyagun ayyukansu, inkari ga shugabanni, raina shugabanci, raina shugabanni, yin fito na fito da shugabanni. To wannan mutum Ibn Khuwaisira shine farko wajen raina shugabanci da shugabanni, da ya masu tawaye da ɓata su a cikin jama'a. Ana nan, ana nan, sai ga Ibn Saba, shi kuma wani bai hude ne ɗan ƙasar Yaman. Zamanin Usman bin Affan ya zo ya ce ya musulunta, da nufin yawa musulunci illa. To shi ma cikin miyagun ayyukan da ya yi, ya dinga ce ma mutane, in kuna so ku samu nasara akan shugabanni, to ku dinga sukar su, ku gwadi shugabanni ba su iya ba, ku gwada mutane zaluncin shugabanni. Wanda ta wannan hanya ya ta zuga mutane har aka kashe Usman bin Affan, Allah ya kara masa yadda. Ya dinga shiga garuruwa, birane, ƙauyuka, yana zuga mutane akan Usman bin Affan. Yayi kaza, kaza ba daidai ba ne, amma yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Har mutane suka zo suka kewaye gidan shi, gari wa gari aka dinga shigo Madina. Muska yi amfani da lokacin aikin hajji. Mafi yawan sahabbai sun tafi aikin hajji. Suka kewaye gidan Usman bin Affan kwana da kwanaki, ƙarshe suka zo suka kashe shi. Bayan an yi wa Ali bin Abi Talib mubaya'a, abubuwa sun faru wanda mun sha tsokaci a kansu. Muawiya ibn Abi Sufyan, Allah ya kara masa yadda, bayan an yi wa Ali bin Abi Talib mubaya'a, sai ya nemi cewa to a gano mutanen da suka kashe Usman da a hukunta su. Shi kuma Ali bin Abi Talib yana ganin a bari al'amura su daidaitu, hankali ya kwanta, za a binciko a gano wanda suka kashe shi, su ma a kashe su. To daga nan sai makiya suka samu dama ta hura wutar fitina da yaƙe-yaƙe, har inda aka zo aka yi sulhu. To sai ga wasu mutane sun fito daga wancan gari da aka ce ma Harura, suka ce mu ba mu yadda ba, ba mu yadda da sulhu ba, yadda ma da wannan sulhun kafirci ne. To wayannan mutane suka fito daga wannan ƙauye sai ana kiransu Haruriya, domin garinsu sunan garin Haura. To lokacin suka bayyana, sai Mus'ab dan Sa'ad ibn Abi Waqqas sai ta mai babansa, ganin yadda suke ayyuka ba kan sunna ba, ga kuma ƙoƙari cikin sallah da azumi, amma duk ba kan sunna ba. To shine yake tambayar mahaifinsa, tunda mahaifinsa sahabin annabi ne. Yace to ko wannan ayar da Allah ya ce kuna so in ba ku labarin waɗanda suka fi hasara ayyuka, to ko waɗannan ne? Tun ga ƙoƙarin ibada, Amma kuma ibada ba kan sunna bace. Ita ko ibada komai yawanta komai kyanta, duk yadda aka wahala a cikinta, in ba ita kan sunna ba an yi hasara. To shi yasa tambaye babansa, to wai innan mutane ko su ne Allah ke nufi da al-akhsarina a'mala? Qala, sai mahaifinsa ya ce masa, la, ba su ba ne. Hum al-yahudu wan nasara, Yahudawa ne da nasara su Allah ke nufi da wannan aya. Kul, ka ce masu, hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala, kuna so mu ba ku labarin wanda suka fi yawan hasara ayyuka? Su ne alladhina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya, su ne wanda ayyukan suka tafi ga banza a wannan rayuwa ta duniya. Wa hum, alhali su, yahsabuna, suna tsammanin, annahum, cewa su, yuhsinuna suna kyautata aiki, alhali hasara hasara ce suka yi, sun yi hasara ayyukansu, ba su da komai cikin ayyukan. To kaji yahudu ne da nasara. Sannan ya ce masa, amma yahud fa kadzabu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, su Yahudawa sun karyata da annabi Muhammadu, sun ce ba Allah ya aiko shi ba, alhali sun fi kowa sanin Allah ya aiko shi, domin Allah ya ce game da su, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Amma duk da haka suka kafirci. Wa amma nasara, amma nasara kafaru bil jannati, su kuma sun kafirce mu aljanna, sun ce babu aljanna gobe kiyama. Wa qalu, sun kuma ce, la ta'ama fiha wala sharab, ba wani abinci a cikin aljanna, ba wani abun sha a cikin aljanna, haka suka ce. To kaji wa'annan su Allah ke nufi da hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala, Yahuda ne da nasara, saboda kafirce mu Allah da manzo Allah da suka yi. Wal haruriyya, amma su haruriyya alladhina yanquduna ahda Allah, su ne wa'anda suka walwale alƙawalin Allah min ba'di mithaqihi, bayan ƙarfafa shi. Wa kana Sa'dun yusammihim al-fasiqin, Sa'ad yana kiransu al-fasiqin. Wato ya kafa hujja da ayoyi guda biyu na Alkur'ani, sai ce wa'annan ayoyi sun shafi su haruriya ɗin nan. Aya ta farko tana cikin Bakara, akwai wata kwatankwacinta a cikin Ra'adu. Allah ya ce, alladhina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusal wa yufsiduna fil ard ulaika humul khasirun. To lokaci ya ambaci khawarijawa su ne haruriya, sai ya ja wannan aya, ya ce wannan aya tana magana kansu, alladhina yanquduna ahdallahi, su ne waɗanda suke warware alƙawalin Allah min ba'di mithaqihi, bayan ƙarfafa shi. An karɓi alƙawalin su, sun yarda an ƙarfafa wannan alƙawali, amma daga baya suka zo suka warware wannan alƙawali. Shi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusal, suna yanke abin da Allah ya umarni da asadar. Wa yufsiduna fil ard, suna kuma banna a cikin ƙasa. Ulaika humul khasirun, wanda su ne masu hasara. To wannan aya idan muka dubi faɗin ma'anarta, ta ƙunshi abin da khawarijawa alharuriya suke yi. To na alƙawari ake nufi a cikin wannan aya? Alƙawarin shi ma yana da faɗi, amma wanda ake nufi shine alƙawalin yin biyayya ga shugabanni. Tunda Allah ya ce, ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum. Duk musulmi an karɓi alƙawalin su na da'a da biyayya ga shugabannin musulmi. To su ko cikin mummunan manufarsu yi wa shugabannin musulmi tawaye.
To wannan tawayen warware alƙawarin Allah ne na biyayya ga shugabanni. Sai ja wannan aya a kansu. Kun fahimci wannan jama'a? Abu na biyu, sai ja aya da ke cikin suratul Saf da Allah ke cewa falamma zaghu azagha Allahu qulubahum wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Falamma zaghu, lokacin suka karkace, azagha Allahu qulubahum, sai Allah ya karkace da zukatansu. Wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin, Allah baya shirye da mutane fasikai. To da wani lokaci sai ce khawarijawa su ne masu hasara, sai ja ayatul ayal baqara din da muka ji. Wani lokaci kuma ya ce su ne fasikai, sai ja ayar da ke cikin suratul Saf. Kun gane wannan da kyau? Tamam, shine ma'anar wa kana sa'adun. Sa'adu ya kasance yusammihim alfasiqin, yana ce ma hawariyawa ko kuma haruriya, yana ce masu fasikai saboda wannan aya falamma zaghu azaga Allahu qulubahum har zuwa fasiqin. Bab ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ihi fa habitat a'maluhum. Babin cewar Allah ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim, wa'annan su ne wa'anda suka kafirce ma ayoyin ubangijinsu wa liqa'ihi da kuma haɗuwa da shi gobe kiyama, fa habitat a'maluhum, sai ayyukansu suka roshe gaba ɗaya tun nan duniya. Da ranar kiyama fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, gobe kiyama ko sikelin awo ba za mu dora musu ba. Da wanda ke dora musu sikelin awo shine wanda ya je da lada tare da wani abu na zunubi. To su gaba ɗaya babu ladat, balle su cancanci auna lada da zunubi. Su gaba ɗaya zunubi suka je da shi, da haka ko awo ba za mu masu ba. Allah ya kare mu. To bayanin tafsirin wannan aya, حدثنا محمد بن عبد الله حدثنا سعيد بن أبي مريم أخبرنا المغيرة قال حدثني أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، an karɓo daga Abu Huraira Allah ya ƙara masa yadda, manzon Allah ya ce innahu la yu'ta innahu la ya'ti ar-rajulu al-'azim as-samin yawm al-qiyamati la yazinu 'inda Allah janaha ba'uda wa qala iqra'u fala nuqimu lahum yawm al-qiyamati wazna. An karɓo daga Abu Huraira Allah ya ƙara masa yadda, an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah qala, manzon Allah ya ce innahu la ya'ti ar-rajulu yawm al-qiyamati, innahu la ya'ti ar-rajulu al-'azim as-samin. Manzo Allah ya ce yadda al'amari yake gobe kiyama wani mutum babba mai kauri mai kiba zai zo ran tashi alkiyama, gashi jibgegen mutum ƙato mai kiba zai zo gobe alkiyama. Duk da wannan girma da wannan kiba da yake da ita, fala yazinu inda Allah janaha ba'uda, nauyin shi in aza shi kan sikeli ba zai yi nauyin fiffiken sauro ba. Gashi shirgege ƙato mai kiba, a ɗauko shi a ɗora kan sikeli, amma nauyin shi ba zai yi nauyin fiffiken sauro guda ba. Ƙaton banza ne. To kafiri haka yake. A wata ruwaya manzo Allah ya ce za a zo da wani mutum at-tawilul azim, gashi mai tsawo gashi kato, al-akulu sharub, sannan wajen cin abinci za a gashi mai yawan cin abinci ne, mai yawan shan abin sha ne, gashi zai zo ta gobe kiyama shirgege, amma ya dora shi kan sikeli ba zai yi nauyin fiffiken sauro ba. Waƙala sai ya ce, ko dai manzan Allah ya faɗi wannan magana, sai ya ce, iqra'u, ku karanta wannan aya don ku tabbatar da gaskiyar wannan magana.
Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, ba ma za mu tsayar masu da abin awo ba gobe kiyama. Ko kuma ya zama waqala, shi Abu Huraira shi ya faɗi wannan, ya ce iqra'u in shi'tum, in kun ga dama ku karanta wannan aya, ko iqra'u ku karanta wannan aya, fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, ba za mu tsayar masu da abin awo ba gobe kiyama. وعن يحيى بن بكير عن المغيرة بن عبد الرحمن عن أبي الزناد مثله. Sannan ƙara kawo wani isnadi wanda ya rawaito wannan hadisi da shi. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da ya zo na tafsirin wannan aya. Sannan wannan hadisi yana nuna mana gobe kiyama in an zo awo, abubuwa guda uku ne za a auna. Abu na farko, takaddun da aka rubuta ayyukan mutane a cikinsu. Mala'iku suna nan tare da mu kamar da Allah ya ce wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Akwai mala'ikun da suke rubuta ayyukan mu. To littafan da aka rubuta ayyukan mutane za a auna su gobe kiyama. Su ma mutanen za a auna su. A ɗauko mutum a ajiye a zuba bisa sikeli a auna shi. Da aka ayyuka za a auna su, littafan da aka rubuta ayyuka za a auna su, su masu ayyuka ma za a auna su. Shi yasa Allah ce wal waznu yawma idhin al haqq. Sikelin awo gobe kiyama gaskiya ne. To kun ji abin da za a auna. Ayyukan mutane, littattafan da aka rubuta ayyukansu da kuma su mutanen kansu. Allah ka sa muna cikin waɗanda ayyukansu na ƙwarai za su rinjaye munana. Allah kuma ya amfani da mu da abin da muka ji. Allahu ta'ala alam wa sallallahu sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.